Zuwa.
Ni na san idan da so nera ba ta aiki, maganar so nike da ƙauna na baki maki. Damar na sake ki karɓa ki riƙe hannunki, ke ce wace zuciya.
Garzali Miko da kuma Ado Gwanja, waye ne gwaninka, sannan waye fi burge ka? Wane idan yayi waƙa lalle lalle za a tsaya a ji ta sannan kuma a ji daɗinta tsakanin Ado Gwanja da kuma Garzali Miko? Ado Gwanja dai da Garzali Miko sanannun mawaƙa ne, sannan fitattun mawaƙa ne wanda sun yi fice wajen wato rera waƙoƙin soyayya a nan arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Garzali Miko mawaƙi ne wanda ya yi fice a nan arewacin Najeriya kuma wanda ya jima yana waƙa a masana'antar Kannywood. Haka zalika shi ma Ado Gwanja fasihin mawaƙi ne, sanannen mawaƙi ne wanda ya yi fice a masana'antar Kannywood. Sai dai kuma za mu iya cewa fasihi kuma haziƙin mawaƙin wato Ado Gwanja ya riga wato Garzali Miko fara waƙa, sannan kuma ya riga shi shahara a idon duniya. Saboda dai haka, a taƙaice a cikin wannan bidiyo muna so ku bayyana mana wanda ya fi iya waƙa tsakanin Garzali Miko da kuma Ado Gwanja ta hanyar da za ku duba comment section domin ku je ku rubuta mana sunan wanda ya fi iya waƙa tsakanin fasahan mawaƙan guda biyu, wato Ado Gwanja da kuma Garzali Miko. Ado Gwanja mawaƙi ne wanda za mu iya cewa kusan mata yake waƙa, sannan kuma mata suna yabawa da kalan waƙoƙin da Ado Gwanja yake, wanda na tabbata ya cewa wato akan kira Ado Gwanja waje kala daban-daban domin ya je ya gudanar da wasanni. Haka shi ma Garzali Miko mawaƙi ne wanda in ba ku manta ba yawancin waƙoƙinsa na soyayya ne, wanda in dai wato Garzali Miko ya rera maka waƙar soyayya, to in dai har ka ji ta sai ka yaba da ita 100%, domin Garzali Miko ya iya waƙa mai daɗi game da ma'ana, wanda in dai har ka ji ta sai ta sanyaya maka da zuciya. Haka shi ma wato Ado Gwanja, idan kuka duba za ku ga cewa a supporters ɗinsa wato mata sun fi yawa, duba da ganin cewa wato a cikin waƙoƙinsa yana yaban mata, sannan kuma daman waƙoƙinsa mata yake wa. Wannan shine dalilin da yasa wato mata suka fi yin Ado Gwanja, duba da ganin cewa daman mawaƙinsu ne. Haka zalika shi kuma Garzali Miko wato za ku ga cewa yawanci ana yin sa a ko'ina, duba da ganin cewa waƙoƙi yake yi wayanda suka shafi soyayya, wanda na tabbata ya cewa mutane da dama suna yaba da wannan waƙoƙi. Sannan idan kuka duba, Garzali Miko da kuma Ado Gwanja sanannun mawaƙa ne wanda ko ina ka je ka ambaci sunansu to an san su sosai da sosai, duba da ganin cewa mawaƙa ne wanda suke matuƙar ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood, domin za mu iya cewa sun matuƙar jimawa a masana'antar Kannywood tun lokacin da ba su yi suna ba har Allah ya kawo su yanzu, wanda yanzu haka gashi wato waƙa ta zame musu sana'a wanda da ita suke wato cin abinci, sannan kuma ta yi musu riga, haka zalika ta yi musu wando. Na tabbata ya cewa wayannan fasahan mawaƙa yanzu haka sanannu ne, sannan kuma ko ina ana ji da wayannan fasahan mawaƙa Ado Gwanja da kuma Garzali Miko. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka dama da mun ɗaura sabon aiki a wannan tasha mai albarka mai suna Hausa United ake sanar da kai, ka kama gani a notification ɗinka. Wannan alamar nan ta ƙararrawa da zaka danna ita ce za ta sa da mun ɗaura wato ake sanar da kai a notification ɗinka. Mun gode sosai da sosai.